أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukaki, muna yabo a gare shi marar iyaka da cikin rahamarsa ya sake haɗa mu a wannan maraice na Talata 16 ga watan Ramadan a shekara ta 1440 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 21 ga watan biyar a shekara ta 2019. Kamar yadda muka yi magana a jiya, cikin ikon Allah mun gama karanta abin da Malam Abdurrahman ibn Nasir bin Sa'idi ya ambata a koyayi na sharhi da bayani da tafsiri a Ƙur'ani mai girma a wani littafi nasa na Taisir dangane da abin da ya shafi suratu Ali Imran. A yau insha Allah ta'ala, kamar da muka ji malam ya karanta, za mu fara karatun suratun Nisa'i. Suratun Nisa'i a haka sunanta yake a tattauna da malamai suka yi, babu rikici akan cewa sunanta kenan da ijma'in malamai, ba ta da wani sunan daban banda suratun Nisa'i. Illa kuma ya zo hakan a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Muslim cewa wata rana Sayyidina Umar yana huɗuba yake cewa bai taɓa muraja'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani abu na Alƙur'ani ba sai akan abin da ya shafi alkalala. Sannan ya ambaci Sayyidina Abubakar dangane da wannan lamari, sannan har yake cewa wata rana da ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akai har sai da ya taɓa shi haka kamar yadda kikirjinsa a lokacin ya ambaci lafazin da yake a cikinsa akwai lafazin suratul Nisa, yake cewa ala yakfika ayatu saifi allati fi akhir suratin Nisa. Wannan lafazi shi tabbatar da lafazin suratul Nisa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Alfairuzabadi mai Alqamus Almuhit, malamin Shafi'iyya ne kuma malami ɗaya daga cikin malaman Ibn Hajar al-Asqalani, yana da littafi sunansa Basair Zawi Tamyiz Fi lata'ifi alkitab al-aziz. To a ciki ne a wannan littafin yake ambata cewa wasu malamai suna ga ana kiran wannan sura suratul nisa'il kubra, suratul talaqi kuma ana ce mata suratul nisa'i as-sughra. Ya zo a wannan kamar da suka ambata, amma dai maganar cewa sunanta suratul nisa'i to haka yake. Haka nan kuma malamai sun yi ijma'i akan cewa an saukar da ita ne a Madina, ba Makkiya ba ce. Ya zo a cikin sahihul Bukhari a hadisi daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda Aisha take ambatawa kuma da Imam al-Bukhari ya ambace shi a babu ta'lif al-Qur'an. Wata rana wani mutumin Iraki ya zo gun Aisha ya ce ta bashi mushaf da shi ma zai kwafa, zai rubuta Qur'ani gwargwadon yadda mushaf din yake. To shine sai take bashi labari yadda saukar Qur'ani ya kasance, cewa Allah subhanahu wata'ala bai fara saukar da Qur'ani da bayanin halal da haram ba, domin da ya fara da cewa kada ku sha giya za su ce ba za mu daina ba, da ya fara da cewa kada ku daina zina za su ce ba za su daina ba. Amma sai fara da ayoyin daga cikin mufassal da suke magana akan aljanna da wuta da irin wannan zance na abin da zai faru ran tashin alkiyama. Ta ce tana yarinya budurwa, tana ma wasa, tana karama, zaka ce tana yar karama har tana wasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bal sa'atu adha wa bal sa'atu maw'iduhum was sa'atu adha wa amar, da cikin suratul qamar. Tace tana karama akai wannan, tana ma wasa, amma sai take cewa wa ma unzilatil baqaratu wan nisa'u illa wa ana indahu. Amma suratul baqara da nisa ba a saukar da su ba sai face ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana lokacin ta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tariyar ta kuwa ina aka yi? A Madina. Shi yasa da haka babu tantama akan cewa wannan sura gaba ɗayanta madaniya ce. Daga cikin falalolin wannan sura har yanzu mun san hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwato daga Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi iqra alayya alquran, ya ce karanta mini alqur'ani. Ibn Mas'ud ya ce a aqra'u alayka wa alayka unzil, yanzu na karanta maka alqur'ani in yi ma karatu bayan ko kai aka saukar alqur'ani. Sai ce na'am, yi min dai in ji. To shine sai karanta ya ce fa qara'atu suratan nisa'i, na karanta suratan nisa har inda na zo fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. To ya ce a lokacin sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce hasbuka al'an, ya ishe ka yanzu. Shi yasa al-Imam al-Bukhari ya sanya wannan hadisin a babin babi qawli al-muqri'i lil qari'i hasbuka, a nan ya rawaito wannan hadisi. Zaka wannan yana daga cikin falalar wannan sura. Yace lokacin da ya gama karanta ta ya duba idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya duba fuskarsa, sai gashi yana zub da hawaye sakamakon abin da ya ji an karanta. Wannan kisa dai na san duk kun santa. Sannan wannan sura akwai asar da yawa da aka roto daga as-salafus salih wajen muhimmancin karanta ta, cewa Allah subhanahu ta'ala na sa mutum ƙarin ilimi da wadatar zuci sakamakon karanta wannan. Mun san dai waɗannan kuma duk da ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke ba, amma dai wasu abubuwa ne da sukan ƙarfafi mutum bisa fahimtar waɗannan bayan Allah magabata. Daga cikin abin da ya kamata mu je har yanzu kafin mu karanta abin da Malam Sa'adi ya ambata ko mu bi ta nassin ayar, maqasid na wannan sura. Daga cikin manufofin wannan sura, ma'ana manya-manyan abubuwan da wannan sura, suratul nisa'i, take karantarwa. Farko akwai abin da ya shafi tauhidi. Kamar yadda kowane ɓangare na Alƙur'ani babban abin da ke karantarwa shine tauhidi. A wannan aya, ko in ce a wannan sura, akwai ayoyi da yawa dangane da tauhidi.
Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Wannan aya ta al-huququl ashara. Sannan a wannan aya akwai a cikin wannan sura kai Allah madauki na faɗin inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wannan dai yana nuna mana muhimmancin tauhidi da hani akan shirka har sau biyu duk a cikin wannan sura Allah madauki ya ambaci wannan. Haka surar dai daga cikin babban abin karatu a cikin ta ko darasi ko maqsudi, ma'ana dalilin ko manya-manyan darussan da ake ɗauka a wannan sura, akwai maganar tauhidi. Daga cikin su akwai bina'ul usra, ginin iyali, asalin iyali, family system. A wannan sura mutum zai koya saboda bayanin da aka yi akan haƙƙin mata, haƙƙin marayu, maganar sadar da zumunci, da yadda musamman ma dai abin da ya shafi harkar mata. Shi yasa ma ai dalilin da yasa aka sanya ma surar kenan Suratul Nisa'i. Kaga gashi an faɗi rijalan kathiran ma ko sannan aka ce wa nisa'a, amma duk da haka sunan suran me ba a ce rijalan ba, sai aka ce Suratul Nisa'i, saboda magana da ke haƙoƙin mata da yawa, da yadda za a zauna a gida, da yadda za a gina family, ma'ana aka gina wato iyali. Mutanen da in an ce iyali ana nufin dama mutum da matarsa da 'ya'yansa. To wannan sura ta karantar da mu wannan a matsayin asalin maqsudi. Daga cikin manyan maqsudin wannan sura har yanzu akwai at-taslimu lillahi wa li ahkamihi, magana akan sallama wa Allah hukuncinsa, sallama wa Allah hukuncinsa. In Allah ya hukunci, wajibi a sallama. Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bihi, har zuwa ƙarshe, har inda Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Waɗannan ayoyin da suka taho gaba ɗaya duk suna magana akan muhimmanci ko in ce wajibcin a sallama wa Allah, cewa Allah shine mai hukunci, sannan kuma hukuncinsa ya fi kowanne adalci. Wannan yana nuna kuma muhimmancin a yi adalci wajen hukunci tsakanin mutane, shi ma yana daga cikin maqsudi. Ko inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adl. Wannan ayar a cikin wannan sura take. Daga cikin maqasid na wannan sura har yanzu akwai tsoratarwa daga munafikai, wanda tahdhir min al-munafiqin, wanda dama daga cikin babban halin su shine Allah ya faɗa ba su yadda ba, manzon Allah ya faɗa ba su yadda ba a zuciyarsu, duk da suna da'awar suna tare da musulmi a rigarsu, a masallaci, a kira da za a yi na wani abu, a jikinsu dai suna tare da musulmi, amma a zuciyarsu ba sa tare da musulmi. Allah Maɗaukaki a wannan sura ya tsoratar da mu da bin ra'ayoyinsu, karmi musu da'a. Za ka ga daga cikin siffofinsu suna mujadala a madadin munafi, a madadin mutanen banza, a madadin kafirai. Duk wanda ya laifi za ka ga sun zo suna kare shi. Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Duk wannan a cikin wannan sura take. Sannan akwai at-tahdhir min at-tasahul fi huquqil arham, akwai tsoratarwa kada a yi sakaci da haƙoƙin wato zumunci, haƙƙin zumunci. Bal har a wannan ayar muka ko a wannan sura muka fahimci cewa ashe Larabawa ma sun damu da harkar zumunci har suna yin magiya da shi. Kaga wannan yana nuna muhimmancinsa. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Sannan kuma muka duba ayar wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana, di ya jero ma'abuta hukuki, daga cikin su kuma akwai ma'abuta zumunci da kuma marayu. Haƙƙin marayu an fito da shi fili a wannan sura, da muhimmancin me maraya, me haƙƙin ya dukiyarsa, ina za a aje ta, ya za a yi mu'amala da ita, kada a ci, bai halatta a ci ba, kaza da kaza, duka Allah maɗauki ya gaya mana a wannan sura, sawa'un marayun nan maza ne ko mata duka. Sannan daga cikin maqasidin wannan sura har yanzu shine cewa anna ahkama shar'i laysa maqsudaha al-mashaqqa.
Cewa hukunce-hukuncen shari'a ba a saukar da su don tsanantawa mutane da ƙuntata musu ba, a'a, sun zo ne domin sauƙaƙawa. Wallahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan 'azima, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Wannan kun ga maqsudi ne sosai cewa Allah madauki a cikin hukunce-hukuncensa, sawa'un abin da ya shafi mata na gida, za ku ga duk abin da ya shafi ciyar da iyali, komai ana haɗa shi da mene? Gwargwadon abin da Allah ya hore maka. Haka nan kulawa da marayu ɗin, komai za ka yi gwargwadon abin da za ka yi. Duk hukunce-hukuncen kuma makasudin su dai ba a kuntata muku ba ne, bal yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Allah yana son ya sauƙaƙa muku. Sannan daga ciki har yanzu akwai magana akan jihadi da kare addinin musulunci da musulmi da isar da a saƙon musulunci zuwa ga mutane. Duk wannan yana daga cikin abin da ya zo a wannan sura, wa man yakhruj min baitihi muhajiran, har zuwa ƙarshe, da maganar jihadi, fa wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salah, da yadda za a yi sallah a halin jihadi. Duk saboda muhimmancin jihadin har aka faɗi cewa sallah ma in ta kama ku ga yadda za ku yi ta, salatul khawf, salatul khawfi. Yanzu idan da jihadin ba shi da muhimmanci ko sallar ba ta da muhimmanci, da sai a bar ɗaya ai ɗaya, amma kowanne yana da muhimmanci, musamman ma dai maganar sallar har a lokacin jihadi ba a ce a aje ta ba, kuma duk a cikin wannan sura mun karanta. Sannan kuma abin da ya shafi tashihin aqida dangane da abin da ya shafi Isa dan Maryam, yadda wato tashihul aqidati fi al-masih, aqida dangane da abin da ya shafi Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. A wannan sura Allah madauki ya gyara mana mafhumin da ya kamata a ɗauka, wanda ya kamata a gyara wa Nasara Kiristoci yadda suke ɗauka abin da ya shafi cewa ko an kashe shi da makamancin wannan. Allah ya gaya mana a wannan sura cewa ba a kashe shi ba, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Sannan abin da ya shafi a annabci da manzanci, inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di. Duk waɗannan ayoyi ne ko da suke nuna muhimmancin annabci da Allah ya aiko manzanni. Kuma dai wannan ƙoƙari ne na malamai su bayyana irin waɗannan abubuwa, ba dan wai wannan abun a iya wannan sura aka ambata ba, amma dai daga cikin abin da zaka ɗauka na babban darasi a wannan sura akwai waɗannan abubuwa da muka ambata. To kamar yadda manhajin Malam Sa'adi yake, baya tsawaita cikin abubuwa. Babban abin da ake so shine fahimtar Alqur'ani, me Allah ya ce a cikinsa, me ya karantar da mu, ya ya kamata mu fahimta. Sai mu koma insha Allah mu يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. Mun san abin da shafi basmala da magana a kanta, duk mun riga mun yi shi ba sau ɗaya ba, ya wuce a farkon suratu Al-Fatiha, farkon suratul Baqara, farkon suratu Ali Imran. Muhimmancin basmala da maganar malamai, shin tana cikin ko farkon kowace sura ne ko kuwa ɓangare ne kawai na Fatiha, da saɓanin da ke tsakanin malamai dai, wannan duk ba sai mun shiga cikinsa ba. Allah na faɗi: Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha. Ya ku mutane, Allah ya buɗe wannan sura da kira ga mutane, tare da cewa wannan sura madaniya ce. A Madina kuma ana kiran mutane ne galibi da sunan muminai, ya ayyuhal ladina amanu. Amma saboda hukunce-hukuncen da suka shafi abin da aka ambata kai a wannan sura ya shafi umumin mutane ta matsaloli da yawa, abin da ya shafi haƙoƙi, sawa'un na marayu, haƙoƙi na mata, haƙoƙi na jihadi, haƙoƙi na maƙotaka, haƙoƙi na bayi da ake zaune da su. To wannan ya shafi kowa da kowa. Shi yasa malamai suka ce la'alla shine sababin da yasa Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya fara da ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Na san kowa san ma'anar taqwa, shine abi dokokin Allah ta hanyar aikata umarnin Allah da nisantar abin da Allah ya hana. To ku kiyaye dokokin Ubangijinku, Kuma kasancewar an yi amfani da annasun nan sai sa ka zo da maganar rububiyya har yanzu, rabbakum, Ubangijinku, saboda za a kafa hujja ne akan abubuwan da suka shafi asalin halitta. Asalin halitta ko yana da alaka da rububiyya aksar min kaunihi lahu alaqa bi al-uluhiyya, saboda gashi ya ce allazi khalaqakum min nafsin wahida, kaga ya mai da mu zuwa ga asalin halittar dan adam. Yawa, to wannan ko yana da alaka da me? Rububiyar Allah, shi yasa aka ambaci rabbakum a nan, a ba wani sunan ba. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku. Allazi wannan ismu mausul ne kuma sifa ne na rabbakum. Malamai suna cewa allazi ɗin nan ba an kawo ta ne ta dan taqyidi ba, ana kiranta sifa ce kashifa. Kashifa, me ma'anan kashifa? Tana yaye ba asalin me ake nufi ne, bayanin haƙƙin rububiyar da Allah ya faɗa shi ake bayani, ba taqyidi ba ne. Me yake nufi da wannan zance? In an ce taqyidi, kamar in an ce ku ji tsoron Ubangijinku wanda, to shin akwai wani ubangijin ne wanda ba wannan ba? Galibin aka ce allazi, to ana so a ce maka wanda ya kaza, ko? To kamar mafhumin sa shine to ba fa wanda ya kaza ba. To tunda ko an ce rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, cewa allazi dan bayani ne ba dan taqyidin irin ubangijin ba ne. Shi abin da ake nufi, kun hango nan? Yawwa, ma'ana bayani ne na siffar Ubangiji, daga cikin siffofinsa shine ya halicce ku min nafsin wahidati. Ba ma'anarsa cewa shine ubangijin da akwai wani ma tare da shi, amma wanda ya halitta shine. To ba haka ake so a faɗa muku ba. Yawwa, allazi khalaqakum min nafsin wahidati, wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Rai guda ɗaya nan malamai suna cewa shin ana nufin jinsi ko ana nufin rai ɗin hakika ƙwaya ɗaya shine Annabi Adam? Wanda wannan shine aqida ingantacciya gurgudan Qur'ani da Sunna. Zamu zo mu magana a la'alla a kansa nan gaba dangane da abin da ya shafi masu cewa ɗan adam shin Allah ne ya halicce shi ko tsawuri ne, masu theory na evolution, cewa ɗan adam tatsawuri yayi da irtiqa'i, ma'ana ya hauhawa, ya yi developing, ya ci gaba ne, ya haɓaka daga germs, wai wasu ƙwayoyi ƙwayoyin halitta, ya ginu ya ginu har ya zama abin da ya zama. Wasu su ce daga biri, wasu su ce a'a, shi ma da birin gaba ɗayansu daga wani asali ɗaya suke, wai shi birin ne sai ya tsaya a inda yake, ƙarshen tsawurinsu kenan, shi kuma ɗan adam ya ci gaba. To mun sani kuma ɗan adam ɗin shi yaushe ya tsaya, inda dai shi ma har yanzu dai a tsaye yake wuri ɗaya, ya daina fita daga siffarsa. To wannan dai na cikin abubuwa da masu wannan harkar suka kawo, kuma ya ja kokonto a zuciyar mutane, bal yana cikin sababin barin addinin Kiristanci ga wasu daga cikin Kiristoci a lokacin da nazariyar Darwin, wannan dai ba so yake mu shiga cikin ta ba, harka ce ta shafi sciences da biology da sauransu. Kuma in muka faɗi asalin abin da ke shine addini ya wadatar da mu. Masu kokonto akan wannan matsalar sa duba littattafai da aka rubuta wajen mai da martani akan wannan matsala ɗin. Amma kasancewar akwai wasu malamai da suka yi rubutu a musulunci kuma sun faɗa kwarin wannan irin matsalar, kamar su Muhammadu Abduhu da ɗalibinsa Muhammad Rashid Rida a tafsirin Manar. Kuna jin tafsirin Almanar ko? To a ciki ya tafi zuwa ga wannan irin tunanin cewa abin da ake nufi da nafsin wahida wai Quraishi ake nufi, baya nufin Annabi Adam shine Abul Bashar. Wai ko malamai na tafsiri da suka ce abin da ake nufi da min nafsin wahida suka ce Annabi Adam ake nufi, kawai sun ɗauka ne daga aqidar su na cewa Annabi Adam shine Abul Bashar. Amma ba haka ba, ba wani zancen nafsin wahida, saboda tasirantuwa da suke da maganganun Turawa akan waɗancan irin ra'ayoyi. To kaga ko in aka zo irin wannan tafsirin akwai buƙatar a bayyana wa mutane hakika. La'alla ma iya dawowa kan wannan a mawdu'in wani lokacin daban, amma yanzu mu gama karanta fassarar aya.
Wa khalaqa minha zawjaha, bayan ya halicce ku daga rai ɗaya, rai ɗayan nan shine Annabi Adam. Wa khalaqa minha ay min an-nafs al-wahida hadhihi wa hiya nafs Adam alayhi salam, daga cikinta, daga wannan ran kuma khalaqa minha zawjaha, ya halitta mata ita wannan ran, ya halitta mata abokin zamanta. Zauj, asalin lafazin zauj ana amfani da shi ga namiji ne da mace, nan abokiyar zama ake nufi. Amma na faɗin abokin kawai don in kawo mana asalin kalmar zauj. Kalmar zauj a Larabci asalinta kamar da Bature yake cewa spouse. Wannan spouse ana nufin abokin zama ko abokiyar zama. Masu harkar nahawu da harkar ilimin gado su ne suka sa galibin ana magana sai an ƙara wannan tamar buɗa don a bambance namiji ne ko mace. Mata an zaujati, ko da an ce mata an zaujin, to sai a ta tunanin waye ya mutu ya bar mijin, macen ce ta mutu ko namijin ya mutu. Da irin wannan dai ina jin kamar mun taɓa wannan zancen. Malamai dai suna da wannan zancen da sukan yi a irin wannan muhalli, cewa abin da ake nufi a nan abokin zama, abokin aure shi ake nufi. Ma'ana Allah Maɗaukaki ya halicci Annabi Adam, daga jikin Annabi Adam ya haifa masa abokiyar zamansa ta rayuwa, ita ce matarsa Hawwa'u. An gane shi ake nufi a wannan wuri yau. Amma abin da dama nake faɗa shine zauj ana faɗarsa ga mace, ana faɗarsa kuma ga namiji, shikenan. Wa bassa minhuma, daga su biyun waɗannan rayuka guda biyu, Annabi Adam da Hawwa, bassa Allah ya yaɗa, ya watsa a bayan ƙasa, shine bassa minhuma rijalan kathiran wa nisa'a, maza da yawa, wa nisa'an, da mata ma da yawa. An gane? Yawa, maza da yawa da kuma matan su ma da yawa. Ba ana nufin maza sun fi mata yawa shi yasa aka faɗi kasiran dangane da maza, ba a faɗi kasiran dangane da mata ba. Inda in ka kalli waƙi ma mata ai sun fi yawa a wannan duniyar ko? Da daɗewa haka yake, kuma har yanzu mata sun fi maza yawa. Bal Malam Ibn Taymiyya a cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake faɗa cewa mafi yawan ƴan wuta mata ne, ya istinbatin cewa kuma dama ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin ƴan wuta 999 duka daga banu Adam ne. An gane? Ma'ana wanda za su shiga wuta daga bani Adam kamar 999 ne. Ma'ana kaga percentage ɗin wanda za su shiga wuta sun fi yawa. In kuma mata sun fi yawa a wuta, to ashe kenan mata sun fi yawa a duniya. Haka Ibn Taymiyya ya hango abu. An fahimci zancen? Kuma wannan koda da istinbati ko ba istinbati, kowa ya sani yanzu a duniyar yanzu, a kowace ƙasa ta duniya mata sun fi maza yawa ko ina, a kowace local government, har Birnin Kudu. Ko in ka duba adadin mata ya fi adadin maza yawa. Kuma duk wannan yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata zai auku. Ta haƙiƙi ne na nubuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'ujizarsa da ya ba da labari cewa kafin kiyama ta tashi mata za su yawaita har sai ya zama mutum mai ɗaukar nauyin mutane sai ya ɗauki nauyin mata 50 mutum ɗaya. Ba ana nufin aure ba, yauwa, ɗaukar nauyi, ciyarwa, tufatarwa, ka ga namiji ɗaya mata 50 ne a ƙarƙashinsa. Yanzu akan samu mata Allah fiye da haka in akwai zumuncin, akwai kulawar, za ka ga irin waɗannan abubuwan haka suke faruwa. To duka saboda me? Saboda yawaitar mata. Allah subhanahu ta'ala ya cece mu. Sai ce wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ku kiyaye dokokin Allah, ku ji tsoron Allah. Allah nan alladhi tasaaluna bihi, Wanda kuke roƙon junanku da shi, shine tasaaluna. Akwai qira'an tasaaluna, shi kuma asalin tasaaluna tatasaaluna ne, sai aka yi idgamin ta'un cikin sinu, sai aka yi shadda akan sinu, ce tasaaluna. Yawwa, ma'ana wanda kuke roƙon junanku da sunansa, kuke wa junanku magiya, wani dan Allah ba ni kaza mana, dan Allah taimake mu, dan girman Allah ka bani kaza. Kaga to ku ji tsoron Allah, wannan Allahn da a tsakaninku in kuka tashi magiya da junanku kuke sa sunansa a tsakaninku dan a ga girman roƙon da kuke. Shine abin da ake wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, ay yas'alu ba'dukum ba'dan bismihi. Wal arham, wal arham qira'a biyu ce. Akwai wal arhama, sai zama matsufin ne akan Allah, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wattaqu al arhama. Ku ji tsoron Allah da kuke magiya da shi, kuma ku kiyaye kada ku shiga wuta ta hanyar zumuncin da ba kwa kula da shi. Ma'ana a kiyaye zumunci shine mana wattaqul arhama. In aka karanta da fataha, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama. In aka ce wal arhami, shi kuma sai zama me matsufi ne akan damirin bihi, ko wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, ko wa bil arhami. Kun gane? Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon juna da shi, kuke wa juna magiya da sunansa, sannan kuma ku ji tsoron, ko kuma har yanzu da abin da kuke roƙon Allah, amana kuke roƙon juna da shi, da shi wato Allah, da kuma al'arhami, wato zumuncin da ke tsakaninku. Wannan al'ada ce ta Larabawa, suka roƙi junansu ta hanyar magiya da al'arham. Mutum ya ce, wane ina roƙonka don girman darajar zumuncin da ke tsakaninmu, kai mun kaza da kaza. An gane? Wannan shi ake nufi da tasaaluna bil arhami. An gane? In an karanta ta da bil arhami, an fahimci dai zancen insha Allah. Yace inna Allah kana alaikum raqiba, lalle Allah mai kula ne akan ku, yana kula da ku, da motsinku, da zamanku, da tafiyarku, maganganunku, komai Allah yana kula. Akwai raqaba. Nan ce raqaba shine kamar ka kura wa mutum ido, duk motsinsa kana marking, kana observing, shine ma'anar observing, shine ma'anarsa raqib. Allah mai kula da kai ne duk inda ka je, babu wani aikinka da yake fita daga kulawarsa. Kulawa a nan ana nufin duk abin da kake ya sani. Yawwa, an fahimci zancen? Wani shine ita ce aya ta farko. Malam Sa'idi yake cewa iftataha Allahu a iftataha ta'ala hadhihi surata bil amri bi taqwahu. Allah maɗaukaki ya buɗe wannan sura, ya fara ta bil amri bi taqwahu, da yin umarni da aji tsoronsa, a kiyaye dokokinsa, wal hafi ala ibadatihi, da kuma kwadaitarwa akan abauta masa, wal amri bi silatil arham, da umarni da sadar da zumunci. Sadar da zumunci, ya ƴan uwa, yana cikin abin da a gun Bahaushe ba zan ce babu shi ba, amma bai kai irin yadda Larabawa suka ɗauki harkar zumunci ba, musamman mun lura da yadda rayuwarmu ta canza a zamanin yanzu. Zumunci ya raunana sosai. Asalin arham jam'in me? Jam'in rahim ne. Rahim abin da ake shine mahaifa. Duk wanda mahaifa ɗaya ta haɗa ku, ko kuma saboda dalilin galibi zumunci yana haɗuwa ne a sababin haihuwa, ko wane ko wance su suka haifi wane ko suka haifi wance, wanan kuma ya auri ‘yar wance, ‘yar wane kuma ta auri wane, wanan ya haɗu da wane, haka ai ta sassar ƙafar juna. Wannan abun a riƙa kula da shi cewa wane daga gare ni yake, wane daga gare ni yake, wane ɗan uwana ne, a kula da haƙƙin.
A riƙa biya musu buƙata, a ba su kulawa, a riƙa kyautatawa, kar a lalata wannan wishajin, wannan alaƙar sarƙafiyar da ta sarƙafe mu, a daina lalata ta. To wannan abun asali ne da wannan sura take karantar da mu. Kuma akwai buƙatar lalle mu ɗauki darasi daga cikin abubuwan da za mu ji na muhimmancin sadar da zumunci. Kun ga fa daga cikin muhimmancin sadar da zumunci har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yi duk mutumin da yake so a ƙara masa yawan kwana a rayuwarsa kuma sannan a buɗaɗa masa arzikinsa, to ya sadar da zumunci. Haka wani ya nuna maka muhimmancin sadar da zumunci. Duk mutumin da baya sadar da zumunci, Allah yana yanke shi tsakaninsa da shi. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa rahim ɗin nan ɓangare ne na rahamar Allah. Har Allah madauki yana ya Annabi sallallahu yana faɗa cewa rahim tana faɗi, ma'ana shi zumunci yana cewa man wasalani wasaltuhu, duk wanda ya sadar da ni zan sadar da shi. Kamar ɓangaren rahamar Allah ne, duk wanda ya sadar da zumunci to zai haɗu da rahamar Allah. Wa man qata'ani qata'tuhu, wanda kuma ya yanke ni zan yanke shi, ma'ana shi ma zai rasa rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Haka duk mai son rahama ya kula da wato zumunci da ke tsakaninsa. Ƴaƴan ƴan uwanka, na faɗi wannan abin kwanan nan ko da yawa daga mutane yanzu zaka ga a ɗabi'ar Hausawa, musamman a tashin da muka yi na yanzu na kowa daga shi sai matarsa sai ƴaƴansa, da yawa muna mantawa da ƴaƴan ƴan uwanmu. Kafin fa ka zo ka yi aure, da ba ka da kowa sai ƴan uwan nan naka, wanda kuke da wanka da ƙaninka da ƙannanka da ƴan uwanka wanda su ka tashi tare da su. Kana yin aure sai ka je ka ɗauko ƴar wani gidan, sai rayuwarka sai ta canza, sai ka manta da waɗannan wanda kuka fito ciki ɗaya tare. Yanzu da yawa daga cikinmu ƴaƴan ƴan uwanmu ko sunansu wasu ba mu sani ba, saboda an buɗaɗa an yawa. Wani ka tara asalin family ɗaya yanzu an yi wajen 3,000 family ɗaya, wanda kakan fa bai daɗe da rasuwa ba, wani kakan bai shekara 20 30 da rasuwa ba. An yi jikoki yanzu, an haifi ‘'ya'ya mata sun je wani gidan sun haihu, su ma sun ‘ya'ya mata sun je wani gidan sun haihu, sai ka ga cewa na nan bai san waɗancan ba. Haka muke yanzu ko ba haka ba? To irin waɗannan ake so a riƙa tuno su. Ba laifi ba ne irin abin da ake na family meeting na wasu da bisa, ba laifi. Duk abin da zai ƙarfafa irin wannan zumuncin tsakanin iyalai da Allah a riƙa tuna shi yana da amfani. Yau a riƙa tattaunawa a san wane dan gidan wance ne, oho haka ne, wancan kuma yar wane ne. In aka baka irin wannan taron duk za a san juna. Wannan sanin junan kuma zai taimaka, ba wai kawai dan maganar in an tashi neman aiki to muna da wani a wuri kaza ba, wanda mu wannan yanzu galibi wannan muke mai da hankali a kansa. In an tashi neman admission to akwai wani a wuri kaza, saboda wannan aka yi meeting din. To ba haka ake so ba, tare da cewa wannan din ma wani abu ne da za a taimaka a kansa, amma kada ya zama manufar kawai ita ce don wannan material benefit da za a samu. Amma kullum a riƙa tunanin cewa shi kansa sadar da zumunci, tuna ƴan uwan naka, tuna dangin nan naka da kuka fito daga asali ɗaya, makasudi ne da abin da daga cikin abin da shari'a take so a kula da shi. To mu yi shi don Allah, sai kaga Allah madauki ya sadar mu da rahamarsa. In ko aka watsar da shi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bar mutane ba rahama. Yace wal hasi ala zalika, da kwadaitarwa akan silatul arham. Wa bayyana sabab ad-da'i al-mujiba li kulli min dalika. Wa bayyana, kuma Allah madauki ya bayyana as-sababa, sababi, ad-da'i al-mujib, mai kira mai kuma sababa mai wajabta, li kullin min dalika, kowanne ɗaya daga cikin waɗannan al'amura ɗin, umarni da sadar da zumunci, taqawar Allah, tsoronsa da sauransu. Wa annal mujiba li taqawahu, kuma cewa abin da ke wajabta tsoron Allah, annahu, ma'ana abin da zai sabbaba ya zama cewa dan shi zaka tuna wajibi ka tsoraci Ubangiji, shine annahu rabbukum allazi khalaqakum, shine ubangijin ku wanda ya halicce ku. Ma'ana i'tiqadin wannan manufa, sanin wannan manufa, ƙudurtarta da imani da ita da yadda da ita cewa Allah ne mahaliccinku wanda ya halicce ku, to yana sanyawa lalle ku ji tsoronsa. Shine abin da yake nufi a nan. Kun gane larabcin gurin? Wa annal mujiba litaqawahu, Abin da ke wajabta a ji tsoron Allah, annahu shine cewa shi Allah shine rabbakumul ladhi khalaqakum, shine Allah wanda ya halicce ku, ubangijin da ya halicce ku, wa razaqakum, ba iya halitta ba, arzutawa shike arzuta ku, wa rabbakum, kuma shine wanda yake renan ku yau da kullum, haƙoƙin rububiyar ku duka shike kula da su, bi ni'amihi al'azimati, da ni'imominsa manya-manya, allati min jumlatiha khalqukum min nafsin wahidatin, wanda daga cikin jumlar wannan ni'imomin shine da ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shine ran Annabi Adam. Ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa dukkaninku daga Adam kuke, Adam kuma min turabin, daga ƙasa Allah ya halicce shi. Allah subhanahu wata'ala bayan ya halicci duniya, sammai da ƙasa, sai da aka yi shekaru dubbai, wasu sai 50,000, Allah halicci sama da ƙasa. Wannan sama da ƙasan da muka yi magana akan su kwanaki, da girman nan da duk abubuwan nan, sannan aka zo aka yi zancen halittar ɗan adam. An yi aru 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 shekaru, mala'iku ne kuma aka yi aljanu, akwai aljanu akwai mala'iku, amma abin da ake ce ma mutum babu shi, sai lokacin da Allah Maɗaukaki ya so. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, inni khaliqun basharan min salsalin. Duk daban-daban a wurare daban-daban Allah maɗauki ya faɗi wannan. To ya gaya wa mala'iku zan yi wannan halitta. Kun ga ashe kenan akwai lokacin da babu ɗan adam, Allah ya faɗi gashi zai halicce shi. Don haka zancen a ce ya tsiru, ya yi harkar evolution, daga wani abu ya tsiro ya fito daga wasu germs, ya harhaɗu ya harhaɗu ya zama tsutsa babba, tsutsa babba ta girma ta zama wani abun daban, har ya zo ya zama biri, ya tsallake kuma ya zama Alhaji wani misali. To wannan zancen bai dace da Alƙur'ani ba, ne bai dace da Alƙur'ani ba. Abinda Allah ya faɗa shine akwai lokacin da ba ɗan adam. Domin yasa wai waye ɗan adam ɗin? Mu zuriyar Annabi Adam ne. Shi baban namu Adam akwai lokacin da ba shi, shi ake nufi. Shi kaga baka ce masa ɗan adam. Yau mu ne ɗan adam, duk wanda ya zo bayansa ɗansa ne. To amma shi shine Adam ɗin. Allah maɗauki ya halicce shi ta hanyar tattaro ƙasa ta ɓangarori daban-daban na duniya, tunda dama ƙasar tana nan, kun ji zancen nan. Yawwa, ƙasar ɓangare kaza da ƙasar ɓangare kaza, ƙasar ɓangare kaza, aka haɗa su, sai aka yi molding ɗinsu, aka kwaɓa su, aka yi mixer. Sai Allah maɗauki ya yi mutum, wannan mutum Adam, sai aka halicce shi daga wannan yumɓun. Kuma ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kafin ma hadisi Allah maɗauki ya faɗa, ya ce wa Iblis: ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya? Nassi ne na Qur'ani cewa Allah maɗauki ya halicci Annabi Adam ne da hannayensa guda biyu, hannaye kuma biyu, haka ya ce ya halicci Annabi Adam. Da kaga wannan ya tabbatar da me? Babu Annabi Adam kafin wannan lokaci. To bayan nan Allah subhanahu ta'ala kuma da ya yi shi a matsayin mutum mutumi kamar da muke cewa, sai kuma ya busa masa rai, ya busa masa rai. Duk wannan yana cikin marahil na halittar Annabi Adam. Da ya busa masa rai, sannan kuma ya ɓalli, shi mai iko ne akan komai, karkace yayi wani abu da ba daidai ba, ƙashin haƙarƙarinsa. Ku duba fa, daga me aka yi shi? Daga ƙasa. Amma da aka busa ran sai aka samu nervous system ko respiratory system, duk waɗannan system na jikin ɗan adam duk kuma sai suka samu. Sai aka halicci daga ɓangaren jikin ƙashinsa, aka ɓallo ƙashin haƙarƙarinsa, sai Allah ya halitta masa matarsa irinsa, mai kai da kunne da ido da sauransu, da hannaye biyu, da tafiya da ƙafa biyu, da gashi a jikinta da komai.
Ya ce to da ita zai rayu. Sai ya kaddara ɗabi'atan su sha'awar juna, su kusanci juna. Shikenan sai aka gama zancen a riƙa halittar zurriyar ta hanyar yumɓu, ai ta koyo, ai ta yin yumɓu ana busa masa rai. Sai zama an tashi daga nan ana yin halitta ta hanyar mai su kansu, an gane, su sadu da juna sai a samu ciki, shikenan aka samu 'ya'ya. Wannan aka haihu, su ma suka zo suka girma, suka haihu, suka girma, suka haihu, shikenan a haka, a haka, a haka, a haka aka samu wannan al'ummar. Kun ga wannan yana tuna mana me? Kamar da malamai suke cewa me sirrin faɗin wannan asalin halittar? Saboda dama so ake a karantar da mu girmama family system, ko mu girmama iyali, harkar gida ɗin nan, ka kula da matarka da 'ya'yanka, aka kuma shigar da ka kula da 'yan uwanka na jini, ka ji da su kullum, kar ka manta cewa asalin ku ɗaya. Shine aka tuna mana baki ɗayan mu cewa ai dukkan mu ma asalin mu ɗaya ne. An fahimci abin? Sirrin ya bayyana? Yau ashe dukkanin mu daga Annabi Adam muke. Haka babu zancen kabilanci, wannan kabila kaza ne, wannan kabila kaza ne, wannan inyamuri baya san Bahaushe, Bahaushe baya san inyamuri, Bayarabe baya san Bahaushe, Bahaushe baya san Bayarabe, wannan Bafulatani ne shi da Babarbare kaza da kaza, wannan Babur ne, wannan waye. Sannan kabilancin gari gari, wannan dan gari kaza ne baya san dan gari kaza, wannan dan Birnin Kudu ne baya san dan Hadeja, dan Hadeja baya san dan Birnin Kudu, dan Biringim baya san dan ina ne. Wannan duk jahiliya ce, jahiliya ce. An tsallake manufar da ta sa Allah ya halicci ɗan adam, duk babu wannan shirman a cikinta. Samun ka kai a gari kaza ba shi yasa garin ya ɗaukaka ba, kaddara ce Allah ya kaddaro cewa a nan za a haife ka. Don haka samun ka a garin ku ba shine zai sa garin ya zama mai daraja ba. Haka nan kuma samun ka kai a garin ba shine zai sa garin ya zama mai daraja ba. Kai ma darajar ka ba saboda kai na nan garin mu ne ka samu darajar. Haka ne? Haka duk mutum da ka gan shi, in ana zancen daraja da kima da mutunci, to alaƙarsa da Allah ita take haifar da wannan. Ko a kogon dutse mutum yake shi kaɗai, in yana da la ilaha illa, to ɗan uwanka ne. Ta ɓangaren asalin insaniya duk asalin ku ɗaya, dukan mu mutane ne. Amma ta ɓangaren kuma jibintar juna ta addini, to in mutum mai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ya yarda da musulunci, to ko ina ne garinsu ɗan uwanka ne. Don haka jahiliya ne wallahi ka ji baka san ɗan wani gari, ka fitar da kanka daga wannan zancen, ba musulunci ba ne. An gane wannan? Yawwa, ina Nana ta wannan ne dan na san irin wannan kurjin yana nan a zuciyar mutane da yawa. Ka yi ƙoƙari ka tsallake wannan, ka fi ƙarfin wannan kai da iliminka, bai kamata a samu mai ilimi yana irin wannan tunanin ba. Kaga in an ce alheri zai zo, wai kullum tunanin kowa shine sai gidansa, sai gidansa, sai garinsu, sai garinsu, sauran kuma duk a mutu. Haka nan ko ɓangaren ƙasa haka, mutum ya samu shugabanci, to shikenan komai garinsu, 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 to sauran ɓangarorin kuma fa. Wani irin talaucin tunani da ɗan adam yake da shi, wanda ni haka nake fassara shi, shine me za ka ribanta idan ka tattara abubuwan alheri a iya garinku in kana da iko akan haka, sai zama maƙotanka kuma suna cikin yunwa? Ai ka sanya mutanen naka cikin barazanar maƙotan nan su zo su kawo muku matsala, ko ba haka ba ne? Sai kaga a ce dan kudu baya son dan arewa, kullum tunaninsa kaza da kaza, a sa ɗan arewa su ta talauci, a ta talauci. To ba a tunanin nan da talaucin yawa kuma za a hambuɗa kuma gaba ɗaya a koma can a hana su zaman lafiya. Ina ce idan aka buɗe da arzikin kowa ya samu nasa da hankali da adalci, shikenan kuma sai a samu ko ina a zauna lafiya. To haka nan in an kalli abin a jihance, in an kalli abin kuma haka a tsari na local government da kuma dukkan duniya dai, kowa ya tuno asalinsa Annabi Adam ne. Wannan zancen yare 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 da ƙasa ƙasa duk daga baya suka zo. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lime lita'arafu.
Wannan lamun ta'alilinta yana ga maganar na me? Ta'alilin ja'alnakum shu'uban ne, ba ta'alilin khalaqnakum bace. Kun fahimci me nake nufi? In ka zo kun je gane in ce ta'alilin ai ma'ana da Allah ya ce lita'arafu, so yake gaya mana cewa lita'arafu ɗin nan inda take aiki shine maganar waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, ba inna khalaqnakum ba. Inna khalaqnakum li'ibadati llahi ne, shine ta'lilin ta wannan. Ita asalin halitta dan abautawa Allah ne, amma wannan lita'arafu tana da alaka ne da waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, dan ku san juna. In an haɗu, a wani ina ne garin ku da kaza da kaza, daga gari kaza nake, a masha Allah, Allah sa albarka, Allah mai da ku gida lafiya. Ka san wannan daga kabila kaza yake, daga gari kaza yake, to Allah muku albarka da kaza da kaza, yau mun san juna. Fa'idar kenan. Amma abin da ya shafi daraja a gun Allah da samun lada, sai Allah faɗi abun a ƙarshe, inna akramakum indallahi mene? Atqakum, la ajmalakum wala aghnakum, wala mene aqdamukum sinnan. Duk ba wannan ba, ba wanda yafi kyan fuska ba, ba wanda yafi dukiya ba, ba wanda ya fito daga gari kaza ba, ba jikan sarki wane da jikan sarki wane ba, ko jikan waye kai, in kana tsoron Allah sai ka fi jikan kowa a duniya. An fahimci wannan abu? Haka shi yasa ta'ayirin mutane da asalinsu duk yana cikin jahiliya. Ma'ana ka aibanta mutum da asalinsa, ko ce ba dan wane ba ne, ba dan gidan waye ba, dan gidan, to sai me kuma? Kai kuma kai ma dan wane ne, dan wane ne, shi ma wane dan wane ne, dan wane dan wane, ba a san ma asalin wani wanen ba. Akwai wanan ma da ba shi da la ilaha illallah, akwai wanan ma da ba shi da riga, ba shi da wando. In ka tafi, ka tafi, ka tafi, ka tafi, duk haka zaka komar da mu. Haka ne ko ba haka ba ne? Zaka wallahi alfaharin mu shine musuluncin nan. Muna shiga wani layi da za a zo a rarraba mutane akan irin waɗannan abubuwan, to shikenan mun cuci kanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare. To sai ce wa rabbakum bi ni'amihi al'azima allati min jumlatiha khalqukum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha liyunasibaha. Ya halitta masa matarsa ne daga jikinsa, liyunasibaha, dan shi ya dace da ita, dan ita ta dace da shi. Fayaskuna ilaiha, sai ya nutsu zuwa gare ta. Yanzu ka taɓa ganin an samu tajanusi tsakanin macen namiji da macen doki? Ina nufin kai macen mutum da namijin doki, ai ba zancen tajanusi. Ko doki mai godiya ta tafi daidai da namiji mutum, a ce da ita zai zauna yau da kullum, ita ce matarsa, ta dafa abinci, ta kwanta tare, a yi zannan da godiya misali, ai ba zai yi ba ko? Ban faɗa dan ai dariya ba, ina baka sura ne dan ka gano cewa hikimar Allah subhanahu wataala ta sanya matar daga jikin namijin ita ce dan su dace da juna. Shi yasa yake fa yaskuna ilaiha, ya samu nutsuwa zuwa gare ta. In ba jinsi ɗaya ba, ba ka iya samun nutsuwa. Wasu ba zancen jinsi ba ma, yanzu wani ya auri wata ƙabilar da ba tasa ba ma sai ya ji ba iya nutsuwa, ko ba haka ba ne? In ya auri wata ƙabilar da ba tasa ba, al'ada ta canza, bambancin al'ada kawai wani ba zai iya jurewa ba. To ballantana a ce jinsin halitta, ina za a zauna lafiya a ce miji aljani mata mace? Haka ga ba zaman lafiya. Yawwa, shi yasa kullum a cikin matsala za ta zama. To haka nan Allah maɗauki ya sanya matar ta zama daga jinsin a mijin saboda a samu wannan natsuwa. Wa tatimmu bi zalika ni'matu, kuma saboda ni'imar halittar ta cika ta hanyar haka. Ni'ima ta ɓangaren wanzuwar shi kansa jinsin ya ci gaba, a samu tanasuli, a samu ƙaruwa, a samu hayayyafa. Wa yahsulu bihi surur, a samu murna da farin ciki. Allah maɗauki haka ya sanya duk ɗan adam namiji yana karkata zuwa mace, duk ɗan adam mace tana karkata zuwa ga namiji. Wannan ɗabi'a ce ba dama a saɓa. Shi yasa in ka ga namiji wajen sha'awa yana karkata zuwa ga namiji, to ya fita daga ɗabi'a.
Ɗabi'ar da ko dabbobi ba su yi ta ba, babu wani ta dabba da ta taɓa yin luwaɗi duk a cikin halittar Allah. Amma namiji ya ce ya hau bayan namiji, kuma har ƙwaƙwalwarsa ta bashi cewa wannan abin da daɗi, to lalle ya fita daga, ya yi ƙasa da dabbobi. Mana dabbobi in masu hankali ne to sun fi shi hankali. Duk mai wannan dabba ne ba shi da hankali, kan in ce ya fi dabba. An fahimci zancen? Haka nan mace a ce sha'awarta da gamsuwarta ta karkata zuwa ga ‘yar uwarta mace, to ita ma ta fita daga wannan ɗabi'a ɗin. In ana son ɗabi'a a samu liyaskuna ilaiha hakikatan, kuma a samu sururi da farin ciki, to a tsaya kan wannan ɗabi'a. Ita waccan ɗin mutum zai ma ƙarya saboda tsananin perversion da ke kwaƙwalwarsa, ma'ana karkata, inhirafi da ke kwakwalwarsa, zai iya maka da'awar cewa da daɗi. Amma in the long run, kamar da ake cewa a ci gaba a haka, to duk wata manufa ta rayuwa ba za ta samu ta hanyar wannan irin alaƙar ba. Ko ka kaddara haka za a rayu, miji ya auri namiji, zancen haihuwa babu, ko ba haka ba ne? Za ka ji ce su da ma ba sa son haihuwa. To inda haka duk ake, to da gaba ɗaya ko shekara nawa ba a yi ba, duk jinsin ɗan adam in qarab da ya ƙare. Haka ne ko ba haka ba? Da babu ɗan adam. Ko wannan ita kaɗai musifa ce a ce jinsin ɗan adam ya ƙare saboda wannan irin mummunan laifi. Sannan kuma abinda Allah Maɗaukaki ya halicci mace a kansa na karkata zuwa ga namijin da ya masa hidiman, da ba abin da take jin daɗi irin ta gamsar da shi a irin sa masa farin ciki da aikin gida da abincin da me, koya aka juya responsibilities ɗin a ce a yi substitution, a juya wannan ya ɗauna wannan, wannan ya ɗauna wannan, za ka ga abin ba zai tafi ba. A baka sharar gida da abinci, ta tafi ofishinka ta zauna, ko in kai mai faskare ne ta ɗau gatari ta tafi faskare, kai kuma kai ne mai girki, kai ne mai renan ɗa, kai ne ma mai haihuwa tukuna. A juya mahaifar a ce kai za ka haihu. Duk ɗabi'a, don haka tun da kuka ga wannan ɗabi'un ba za su tafi daidai ba, to wallahi karkata ta ɓangaren sha'awa, ai wani alternating ɗinta daga wannan tsarin zuwa wannan ta koma wannan, to shi ma fasadi ne babba. Yadda wannan abun ba zai tafi ba a gida, to haka nan wajen sha'awar ba zai tafi ba, ba zai tafi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke. To sai ce wa kadhalika min al-mujibi ad-da'i li taqwahu tasa'ulukum bihi wa ta'zimukum. To daga ko mu bashi haka mu tashi kan wannan din ko da na kula lokaci yayi, za mu tashi kan inda yake wa kadhalika min al-mujibi ad-da'i li taqwahu. Duk da a cikin shimfidar da malam yake na fassara wannan aya ta farko a suratul nisa'i, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan fitra, akan hanyar daidai, kan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mana samarinmu daga karkacewa, daga lalacewa, daga koma zuwa ga wani tunani marar kyau. Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu, ya ƙara son juna a tsakaninmu da ƙaunar juna da tabbata bisa karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.